Assalamu alaikum ‘yan uwa maza da mata, barkanmu da yau, barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a wannan tasha ta mai albarka, wato Arewa Global Tech. Ni ne naku har kullum DJ Umar Wabi, ina yi wa kowa fatan alkhairi a daidai wannan lokaci. Kamar yadda kuka tun a title na bidiyon namu, yau bidiyon namu ne zai nuna mana hanyar da za ka gyara WhatsApp naka ne idan lokacin da WhatsApp suka yi banning na number ka, so suna da buƙatan za ka yi ka tura musu saƙo su yi reviewing na wannan WhatsApp nakan ɗin, su dawo maka da shi, su gyara maka shi daga banning da suka yi. So amma na fuskanci mutane da dama idan suka tura musu da saƙo suna musu reply akan cewa yanzu sun daina reviewing na number mutum an yi banning nashi ta email. So sai suka ce sai dai idan da ka shiga ta cikin WhatsApp ɗin ka je ka tura review naka a ta wannan wurin ne. So mutane yayin da suka ga hakan ɗin kuma, to za ka samu wayansu number WhatsApp nasu baya nuna musu cewa inda za su je su yi tura wannan review ɗin. Daga sun je za su yi register, zai nuna musu cewa wannan number an yi blocking nashi, zai nuna musu daga wurin cancel nan da kuma support. So idan har yana nuna maka cancel da kuma support ne, bai baka wurin da zaka wannan ba, so kai tsaye kawai ka biyo mu a wannan bidiyon ɗin. Zan nuna maka da zaka yi ka je ka tura ma WhatsApp saƙo, kuma idan har suka faɗa maka wannan maganan ɗin, so akwai hanyar da za mu bi domin ka je ku yi magana da su kai tsaye, kuma insha Allah WhatsApp naka zai gyaru. Amma kafin mu wuce kai tsaye ga bidiyon namu, ina mai roƙon ku kada ku manta ku duba daga nan cikin ƙasan wannan bidiyo da kuke kallo, za ga akwai wurin da aka rubuta subscribe. Idan kuma kana cikin channel page nawa ne, kamar da kuke gani, ga nan wani wuri a nan inda aka rubuta subscribe. So kai tsaye kawai sai ka danna shi. Kana danna wannan subscribe ɗin kamar da kuke gani, sai ka sake taɓa, zai nuna maka rubutu kamar haka. So shikenan, kai tsaye kawai sai ka zaɓi all. Kana zaɓen all, insha Allah kai tsaye dukkanin wani abun da muke ɗaurawa za a dinga sanar da kai kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba. Ok, sai mu je kai tsaye ga bidiyon namu. Kamar da kuke gani, kai tsaye kawai yanzu haka za ka nemo duk browser da kake amfani da shi. So ni bari yanzu bari in shiga mana cikin Chrome. Kamar da kuke gani, kai tsaye kawai zan shiga cikin browser na. So duk wanda kake amfani da shi, idan Chrome ne, idan ma Opera ne da sauransu, duk browser da kake amfani da shi, so kai tsaye kawai shikenan za ka zo za ka taɓa wurin da ake yin searching na abu a duk browser da kake amfani da shi, sai ka rubuta WhatsApp contact. So kai tsaye kawai kana rubuta WhatsApp contact kamar da kuke gani, so shikenan kai tsaye kawai zai buɗe maka. Yana buɗe maka fuska kamar haka. Akwai na farkon da aka rubuta, gashi nan WhatsApp ɗin, a ƙasa an sa contact us na, gashi nan duka da an yi bayanai a ɗin nan da yawa. So kai tsaye na farkon nan zaka taɓa. Kana taɓa kamar da kuke gani, zai nuna maka fili kamar hakan nan. Yana nuna fili kamar hakan nan. So shikenan, kai tsaye a nan ɗin nan zaka zaɓi country code naka. Yanzu misali kamar da kuke gani, ni zan zaɓi Nigeria. Kana zaɓen Najeriya kamar da gani, sai ku saka number WhatsApp da aka yi maka banning nashi a nan wurin ne. So shikenan, yanzu kai tsaye kamar da kuke gani, yanzu haka bari in saka wani number waya nan wanda aka taɓa banning nashi. Ok, kai tsaye kamar da gani, gashi nan yanzu haka mun saka number waya. So shikenan, sai mu saka email address namu a nan, wadda in sun yi reviewing za su tura mana da saƙo a wannan wurin. Ok, kai tsaye yanzu sai in taɓa, sai ka sake maimaita wannan email ɗin ka yi confirming nashi. Bayan ka rubuta, ka taɓa ka rubuta email ɗin, ka ƙara confirming, sai ka zo ka duba da wani irin wannan kake amfani da shi, da waya wani irin waya kake amfani da shi, Android ne, iPhone ne, ko kuma kana amfani da website ne, ko kuma kana amfani da computer ne. Gashi nan dai and others. To duka sai ka zaɓa. So ni yanzu da Android muke amfani, gashi nan mun yi ticking akan Android. So anan sai ka zo ka rubuta duk saƙon da kake so ka rubuta musu. So ni yanzu ana abin da zan rubuta musu, zan ce musu, "Hello team, my WhatsApp have been recently banned from using WhatsApp." Kamar da yake gani, gashi nan haka. Sai ka yi kamar haka nan, has been banned from using WhatsApp, sai ka sa "Please help me review it and unban the number." So kai tsaye kamar da yake gani, gashi nan ina. So kawai shikenan, sai ka taɓa wurin da aka rubuta next step ɗin nan. Kana taɓa kamar da gani, zai nuna mana fili kamar hakan nan. So shikenan, kada ka damu da dukkan wani abin da yake nan. Kawai kai tsaye shikenan sai ka rubuta send request ɗin nan, send request ɗin nan. So shikenan, kai tsaye kana rubuta, kana tura send request ɗin nan, kamar da yake gani yanzu haka, gashi nan yanzu haka saƙon mu successfully. Kamar da yake gani, your request has been sent successfully. So za su turo maka da saƙo ta cikin email naka. So shikenan, kawai sai ka je ka duba daga nan, sai ka musu bayanin duk abin da yake tafiya, za su yi maka unban na number ka insha Allah. Idan kuma nan ka zo kana ƙoƙarin tura saƙon ne, kamar da yake gani ya baya tafiya, so kawai kai tsaye shikenan za ka shiga ka nemo email naka kamar da yake gani, Gmail naka a nan ɗin nan. So kai tsaye kawai sai ka taɓa shi. Kana taɓa Gmail kamar da yake gani, sai ka rubuta, ka duba a ƙasa akwai inda aka rubuta compose ɗin nan, kawai sai ka taɓa shi. Kana taɓa kamar da yake gani, sai ka rubuta email address na WhatsApp. So email address na WhatsApp wanda yanzu suke amfani da shi, za ka rubuta support support@support.whatsapp.com, kamar da kuke gani, support@support.whatsapp.com. So shikenan, kai tsaye kamar da kuke gani yanzu gashi nan a nan subject sai ka rubuta banned, gashi nan banned number. Kawai shikenan, a nan sai ka zo ka rubuta musu the same abun da ka rubuta a can, "Hello team, my WhatsApp been banned from using WhatsApp," kamar dai da gani. Kai tsaye kana rubuta musu, so shikenan, kawai a ƙarshe sai ka saka musu number wayan ɗin. So kana rubuta, kana tura musu saƙon, insha Allah za su yi reviewing, za su duba. Idan sun ga za su iya dawo maka da WhatsApp naka ci gaba da aiki, za su dawo maka da shi. In sun gama ba za su iya dawo maka da shi ba, so za su tura maka da saƙo hakan ɗin ba zai yi ba. Kana tura musu da saƙo, za su tura maka saƙo kamar wannan ne: "Thank for contacting us. We understand that you had liked to appeal the ban on your WhatsApp account." Kamar da yake gashi nan, sai za su rubuta maka "A review is no longer possible by email, but you can make your appeal on WhatsApp app." Yanzu abin da suke nufi a nan ɗin, yanzu ba sa duba saƙonni idan turo musu ta email akan banning number. Idan kana so sai on ban na number ka, ka je ka yi amfani da WhatsApp. So kai tsaye idan su faɗa maka wannan abun, kada ka biye musu. Kamar da gani yanzu gashi nan suna faɗa mini, gashi nan da suka faɗa mini a nan, kawai shikenan sai na sake rubuta musu, na yi musu reply, na ce thanks, na ce musu na gode da martani da suka mini, na gode sosai. Sai na ce amma na gwada yin hakan ɗin, na jima yana ta yi, na fi sama da sati guda. Kai ma in ka rubuta musu irin hakan ne, ka musu bayani ka fi sama da sati guda ko wata ma kana ta tura request ba a sauraron ka, to za su saurare ka a nan wurin ne. Mutane da dama idan sun zo suna tura musu saƙo, ana faɗa muku wannan abun ne, kawai shikenan sai to ai ba zai yi ba tunda sun faɗi wannan magana. To kar ka biye musu idan sun faɗa maka. Kawai kai tsaye abun da za ka yi kawai shine sai ka ce musu kana da tura review ɗin ba a sauraro ka, yafi sati ko yafi wata ma kana ta yi. So shikenan, za su ce maka to yanzu abin da zai yi, wayan da kake ƙoƙarin buɗe WhatsApp ɗin da shi, ka je ka turo musu da waƴansu bayanai. Bayanan da suke so ka turo musu kuma shine za ka turo musu da su operating system da sauransu. So shikenan, shi kuma yadda za ka yi ka samu wannan bayanan ne,
Kawai sai ku yi magana ta cikin wannan namba na ta WhatsApp ɗin nan kai tsaye, insha Allah zan yi guiding naku akan yadda za ku samu bayanan wannan wayan naku. Kawai shikenan sai ku tura musu insha Allah, kuma suna reviewing, Allah da za da muku da WhatsApp naku.
Ok, wannan hanya shine za ku bi kai tsaye, za ku yi magana da WhatsApp insha Allah, kuma za su gyara maka WhatsApp naka kai tsaye ba tare da ka fuskanci wani matsala ba. Ok, so mun gode, mun gode da kasancewa da mu a wannan tashar ta mai albarka, wato Arewa Global Tech. Ni ne naku har kullum DJ Umar Wabi. Kada ku manta da subscribe, like da kuma share kamar da yake gani a fuskan wannan channel na ne. Ina godiya sosai, kuma kada ku manta, please subscribe, subscribe, subscribe to my channel. Na gode. Mu huta lafiya.